Wa uhdirat al-anfusu shuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabiran. Wa lan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahim. Allah ya ce wa in imra'atun hafat min ba'liha nushuzan, in mace ta zamo tana jin tsoro mijinta na so ya guje mata wajen wato wajen kusantarta na aure, ta ga baya sha'awanta, ana ji ko? Ta ga baya sha'awanta, shine in imra'atun hafat nushuzan, tana jin tsoro kada mijinta ya zamo wato ya yi nushuzi, shine ya ƙi kusantanta, ba abinci mai kyau yadda ya saba bata, ta fara ganin canji, kuma sannan maganan kusanta haƙƙinta na auratayya ta fara ganin canji, kuma gashi ba ta so ta rabu da wannan mijin. Ta ya za a yi? Shi ne in imra'atu, idan mace ta zamo ta hafu hafat, ta ji tsoron ta waƙa ya zo ta ji a zuciyarta min ba'di ha nushuza, mijinta na so wato tarafu'an alaiha, yana ɗauki kan shi ga barinta, baya kula ta. Me yasa? Ta yaya ta gane? Bitarki mudaji'atiha, ta ga baya neman ta irin na aure, wa taqsiri fi nafaqatiha, kuma da in ya fita kan ɗan rungo mata ɗan balangu, ɗan tsire da ɗan funkasau haka, amma yanzu duk babu, kuma ba abubuwa ba sun canja ba ne. Ta gane wannan. Waɗu muhin ainihi, ta gane idon shi kaman ta gane kaman fa yana so ya aure ne, ta ma fara fita ransa. To idon shi na kallo ila ajmala minha, ta ga yana so ya ƙaro aure ne, ila ya ga wata wadda ran shi ya samu nutsuwa da ita. Au iradan, ko sai ta ga kau da kan mijinta anha bi wajhihi, baya mai gida zaka fita ne yau ba ka ma yi wanka ba, ina sauri ne sai na dawo. Kera abubuwa da irin na maza in su so wato jefar da mace, ta ga irin wa'annan ayyukan. Sanda zuwa yauwa, na ce sanda zuwa, na ce na taba ka kira mini, a na ce na ji irin da wa'annan ɗabi'u duka. Kaga dai irin abubuwa mai gida yuri yana so ya kau da kai biwaji. To fala junaha alaihima, da mijin da matan su zauna, in ji Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah. An ce wannan ya faru ne da Ummul muminina Nana Saudatu, matan manzo Allah. Bayan mutuwar Nana Hadija ita ya fara aura. Bayan Nana Hadija ta rasu, kafin a dawo Makka, ita Nana Hafsa yar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ita ta nema masa Saudatu, ita ya fara aura. Kaga kamar ita ne uwar gida. Bayan ta ne aka aure da na Aisha. To sai ta ga canji ƙwarai ta janibin manzo Allah. Ka san karatu addinin musulunci. Sai damuwa ya kama ta ƙwarai. An ce ba kima ya taɓa sakinta su ɗaya kafin a haramta matan manzon Allah ba wanda ya isa ya aure su in ya mutu. To kaga in suka zama haka ai ba maganar saki. To ya sake ta, kuma sai aka dawo da ita. Wannan karan sai ta ga abin na so ya dawo, ta gane yanzu ta tafi, ta tafi kenan. To da ya sake ta na farkon, sai tana zuwa hanyar masallaci inda yake wuce je masallaci, sai ta zauna. Manzo Allah zo ya ganta ya wuce. Shi da ya rabu da ita, aka dai ta kakka mu kafa ma ke mai da ita daki. Sai ta ga abin so ya sake faruwa. Sai ta je ta same shi ta ce, ya Rasulullahi, na ga idon ka yayi wani wuri, ni abin da na fi so ka bar ni a matsayin matarka daga nan har mu mutu, in dai samu ce yau ni ma matarka ce a aljanna, kwanan girki na har abada na baka, na ba Aisha, ba sai ka kusance ni ba, ka bar ni dai suna na sunan matarka ce, kai mu haka abin da nake so ke. Manzo Allah ce to na yi miki, kije shi kenan. Saboda haka da mata suka zo suka yi yawa, mata manzo Allah kowa na da kwana ɗaya ɗaya manzo Allah ke, amma ita na Aisha an zo nata guda biyu ne, tana ci da Nana da Saudatu. To ayan akan ta aka saukar. Kaga a can baya ya ce ne wallati tahafuna nushuzahunna fa'izuhunna.